Mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ku saurari wannan shiri wanda a cikinsa ake koyar da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda shehin malami Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir Yahaya zai gabatar. Cibiyar Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri wanda yake zuwa muku a tashar YouTube mai suna Sheikh Muhammad Nasir Yahaya. Da fatan za a yi sauraro tare da nutsuwa.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda shi ne ya haɗa mu a wannan fili namu mai tarin albarka, filin mu koyi karatun Alƙur'ani domin ingantuwar sallolinmu. Afuwan ‘yan uwa, kasancewar ba takarda na riƙe a hannu ta jero haruffan ba, wato sai na fahimci na tsallake wasu haruffa guda biyu wanda ban faɗa ba. Kun ga mun faɗi sa'un ɗaya kenan, mun faɗi ha'un biyu, mun faɗi ha'un uku, sannan mun faɗi zalun shine harafi na huɗu, sannan kuma muka faɗi sadun harafi na biyar, muka faɗi dadun shine harafi na ainihin shida. To abinda na manta ban faɗi ainun da ghainun ba. Ainun da ghainun wa'annan su ma za mu samu ɗayan ba ma da shi ga baki ɗaya, ɗayan kuma muna da shi da rabi da rabi. In muka ɗauki ainun, a na faɗa mana a can farko akwai abin da ake kira huruful halq, harufa da suke fita a maƙogaro, harufa ne guda shida. Can kamar yadda zan faɗa insha Allah idan mun zo bayanin ahkamut tajwid, can ƙarshen maƙogaro za mu samu cewa da alhamza da ha'un su ne can ƙarshen maƙogaro. Tsakiyar maƙogaro nan kuma wato ainihin ainun da ha'un, ainun da ha'un. Shi yasa yanzu idan ka ɗora hannunka akan wannan ɗan wato ɗan abin nan ɗin maƙogaronka, wannan ɗan tudun, kana faɗin a sai ka ji ya motsa, ha sai ka ji ya motsa, domin da ainun da ha'un nan suke fita su biyu. To ƴan uwa, ba ma da harafin ainun a cikin Hausa, mu a i u shi muke da shi, amma su Larabawa ainun suke da shi. Wato da yawa za ka ji mun faɗi a a matsayin a, kuma inda za a fassara za ka ji abin bashi da kyau. Alal misali, yanzu Larabawa suna da alim, suna da alim. Alim a mai raɗaɗi kenan, alim mai sani ko masani ko mai ilimi. Misali Allah na cewa inna Allah sami'un alim, sami'un alim, Allah mai ji ne masani ne. To wani sai ka ce sami'un alim, kaga mai raɗaɗi kenan, wal iyazu billah. Maimakon ka ce mai ilimi sai ka ce mai raɗaɗi. A cikin suratul Hud, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kaga alimun mai raɗaɗi kenan, domin nan alhamza ce ba ainun ba ne ba. Alim mai raɗaɗi, alim masani. Wanda daga cikin malamanmu Sudani, mutum mai raha, sai ke cewa in kana so ka sanar da yara furucin ainun, sai ka ce ya aulad ta'alau na ta'allam sautal jamal, ya ku yara ku zo mu koyi sautin raƙumi, domin zaka a zaka ji na a haka zaka ji raƙumi na yi. Ma'ana ita ainun tsakiyar maƙogaro, a I, U. Rabbil alamin, kaga a, ba alamin ba. Rabbil a, i idan ya samu kasara, u in ya sami dhamma. Kuma wasu zaka ji suna kaurara shi wajen faɗa, shi ko ba a kaurara shi. Misali zaka ji wasu rabbil alamin, ba a cewa a, bakinka a buɗe. Saboda haka a, i, u. Bi idhnillahi in mun zo cikin ayoyin Alƙur'ani za mu dinga faɗin irin matsalar da take faruwa ɗin idan an canza harafi da harafi akan ita gabar da muka zo insha Allah. Saboda haka ainun ba mu da shi, a shi muke da shi. Kenan a, I, o. To sai ɗan uwansa shine ghainun. Shi ghainun rabi da rabi muke da shi. Mu ga, gi, gu haka muke. Ga, gi, gu. To su na Larabawa yana da sifa biyu, yana da raushi, yana da kauri. Ma'ana gho, gho, kaga in ka ji ga za ka ji kamar wani tauri gare shi, ga, gi, su kuma gho, ghi, ghu. To amma mu yi mulahaza, shi ghainun ɗin nan in ya samu kasara ba a cewa a kaurara shi. Misali wa man yabtaghi, ba a cewa wa man yabtaghi, a'a, sai dai ghi, ghi. Idan aka ɗaure shi ma ba a kaurara shi. Misali rabbana la tuzigh, ba a cewa la tuzigh, a'a, shi kaurinsa sai lokacin da ya zamo yana da fataha ko fataha ta ɗaure shi, ko yana da damma ko damma ta ɗaure shi. Amma idan ya zamo mai kasara ko kasara ta ɗaure shi, kwata-kwata ba a kaurara shi. La tuzigh, ba a cewa la tuzigh. Wa man yabtaghi, ba a cewa wa man yabtaghi. Kenan mu ga, gi, gu, su kuma Larabawa gho, ghi, ghu. Ghairil maghdubi, ghairil maghdubi. Saboda haka kenan yana da me? Yana da raushi. Kai kuma cewa kake gairil maghdubi. Wato zaka ga su Larabawa, wallahi ba a wajen karatun Qur'ani ba, idan da za ka zo a cikin Larabci ma ka yi faɗi irin naka, dariya suke ma. Ina tuna lokacin muna aji muna karatu a abin nan AC ta aji. Kaga AC shine al-mukayyaf, sai ce shaghil. To akwai ɗaya daga cikin yan uwanmu yan Afirka, in ya ce shagil sai ya zama abin dariya, har ma ba ake mashi shagil, ma'ana ce gi, bai ce ghi ba, shaghil. Ma'ana su hatta magana su ta yau da kullum ba sa furta yadda muke furta shi ɗin nan. Saboda haka kenan ghairil maghdubi, gha da kauri, ghi ba kauri, ghu da kauri. To kenan wannan harufa guda biyu suna daga cikin harufa wanda ainihin ba ma da su a yarenmu na Hausa. To kenan kun ga mun sami tha'un, mun samu ha'un, mun samu kha'un, mun samu zalun, sannan mun sami ghainun da ainun, sannan mun sami sadun, mun yi dadun, mun yi ta'un, mun yi dha'un. Kun ga mun samu 10. Saura mai saura biyun can da na faɗa, da fa'un da ƙafun. Mun faɗi fa'un cewa ga yadda ake faɗar ta, fa, fi, fu. To daga nan kuma sai me? Sai ƙafun. Ƙafun harafi ne wanda yake na isti'la. Kun ga shi babu waccan sifa ta itbaq wadda muka ce sadun da dadun da ta'un da za'un suna da shi. Shi yasa shi ma yana samun kauri ne idan ya zamo fataha. Amma idan ya sami wato ainihin kasara, to ba a kaurara shi, sai dai wata ƙira'a da ya zama akwai ishmami. Misali ƙila wa ƙila wa ƙila, ba za a ce wa ƙila ba. Allahumma sai dai idan mutum yana karatu da wato ƙira'a ta Ibn Amir ko Kisa'i, to wannan zai ce ƙila. Wannan kuma wani abu ne daban. A masu ƙira'at su suka sani cewa Kisa'i da ainihin Ibn Amir su suke cewa ƙila wa ƙila wa ghida Thumma ji'a yushimmuha lada kasriha damma rijalun litakmula. Rijalun litakmula, ma'ana Kisa'i da kuma Hisham, ma'ana rawi daga Ibn Amir, su ne suke wannan. Kenan qafun, qa, qa, qi, qu, qa. Wa qala Allah, ba ta wa qala, qa wannan Hausa ce. Saboda haka shi kuma Larabci kaurarawa ake. Saboda haka yan uwa, a nan za mu takaita insha Allah ta'ala dangane da abin da ya shafi bayanin harufa. Haɗuwan mu ta gaba insha Allah za mu soma karatun Alƙur'ani kai tsaye tun daga bismillah, ya kamata a yi mu furta ta, ko na ce isti'aza, sannan mu zo bismillah. Na mana wato albishir cewa za mu soma da ƙananan surori domin sallolin muke so su inganta insha Allahu. Za mu ɗauko daga Suratul A'la mu dira, sannan mu kama Suratul Naba, amma Salun, mu haɗa. Haka za mu yi ta yi gwargwadon yadda Allah ya ja rayuwa, gwargwadon inda za mu kai insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa ni'am wa akrim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أسعد به قلوبنا، واغفر به ذنوبنا، واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن.